Dalili ba, manzo Allah ɗauke kansa yake yi, yace awwana yanzu ni kake kyama?
La ilaha.
To sai an jima. A lokacin da waliyi aka ce mai ni kai waliyi ne, sai ya ce eh ni waliyi ne, ko ya kalla annabi ɗauki hankalinsa yake akan sai ce au har kaga kanka. Idan sharifi ya ce ni sharifi ne, to lokacin annabi yake ƙara mai madadi akan madadi.
Oh,
Idan sharifi ya ce ni ba sharifi ba ne, to lokacin annabi sai ya ce nemi uban da i maka ba ni ba.
To. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wani sharifi ya yi ru'uya da Nana Fadima, sai ya tafi wajenta yana ce mata, sai da Fadima ni ne masoyin kiwa ne. Sai da kawai tana cikin harkokinta, ni ne masoyin kiwa ne. Sai da Fadima tana harkarta. Yana zuwa ya ce Fadima ni ɗanki ne. Ta ce a san da zuwa, san da zuwa, alhamdulillahi.
La ilaha illallah.
Zaka sharifi ya ce ni sharifi ne. Saboda wani zance a cikin zancen yaya na matsayin cewa to ku kula ƴan uwa, man ƙala ana falaisa huwa ba ta aiki akan jini, tana aiki ne akan aiki, aiki akan aiki. Misali, babana ne sarkin garinmu misali, sai in zama cewa in zo in ce ni ɗan sarkin garinmu ne, shi kenan kuma sai na yi ba? Ai ba tuciya ne ba, abin da yake gaskiya na faɗa. Amma sai in zo in ce ni ne nake jin tsoron Allah, dole ne? Ni ne mafi kowa sallah, dole ne? Ni ne na fi kowa iya salati, dole ne?
A'a.
Amma ni ne ɗan babana, na yi ƙarya? Gaskiya ne, dama babana ya haife ni, wanda sai ya ce ne. Wata rana na Fadima sai ta ga manzon Allah, ta ce ya rasu, ta ce ya Rasulullah, annabi ya ƙara ɓata rai. Ta ƙara ya Rasulullah, ya ce Fadima ba na son haka fa. Ta ce masa to Allah ne ya ce la taj'alu du'a'ur rusuli ka du'a ba'dukum ba'd, kar mu sanya kiranka kamar yadda ake kiran saura. To ni kuma dama ina ce ma ya babana, ice to ban da ke, ki ce mun ya babana nake jin daɗi. Da haka sharifi idan ya ce da annabi babansa, lokacin annabi yake jin daɗi. Lokacin ne manzon Allah zai ce duk wujujin da aka yi da ‘'ya'yana, amma yau har yanzu ga ‘'ya'yana nan. Masu cewa misali mai isa ake samun sharifi baki ta kururi irina, ba na abu bane ba. Amsar da ake ba su kuma ba gaskiya bane ba. Zancen da ake cewa a ce ‘'ya'yan annabi Adamu, annabi ne faɗi wannan, wannan ba annabi ne faɗa ba taka. Ai kai ɗan annabi Adamu ne, ya aka yi ka baki kai dan ba amsa kenan ba. Duk wanda ya baka wannan amsar ce kakkare na mun hankali. Annabi ne ice kullukum min Adamu wa Adamu min turab, kai kuma annabi ne ice ne kai ɗansa ne. Ban labarin yadda aka ka zama ɗan annabi. In an yi tambaya aka yi muku tambaya ya aka yi aka samu sharifi baki, in za ku ba da amsa malamai ku ba da amsa, in ba za ku ba da amsa ba ku ce ba ku sani ba, a zo a tambaye mu jikokin annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene amsar? Amsar ita ce wuju-wuju aka yi da gidan manzon Allah.
La ilaha illallah.
Shi kansa annabi Muhammadu kashe shi aka yi. In baka sani ba kai bincike daga yau. Shi kansa annabi Muhammadu kashe shi aka yi. Illa iyaka hanya tare da biyu, wannan sun ce nan, wannan sun ce nan. Amma in ɗaukan muku wanda Imamu Bukhari ya kawo, ya ce manzon Allah lokacin wafatinsa ina cewa ina jin ɗacin gubar da na ci a kai bara. Da haka da san mu shi ma aka bar duniya da manzon Allah. Wasu kuma suka ce labdu ne, ka je ka bincike. Bayan wannan zancen na na faɗi ma kashe ta aka yi. Faɗi ma tsakaninta da manzon Allah abu uku ne, kwana 95 ne, ko kwana 75, ko wata 6.
Ƙololuwa Shabaranji mai Nurul Absar shine ma i kawo mai wata 6, amma duk malamai ma wata 3, wata 2 da wani abu suke kawowa. Kwana 75, kwana 95, amma akwai mai wata 6 gaskiya ne a tarihi. Da babu waya, babu rediyo, in an yi abu yana daɗewa bai kara da duniya ba. Marubuta sai lokacin da labari izo musu suke tattaba rubutu da zaton me ya faru. Amma ala ta haƙiƙi na Fadima ta bar duniya tsakaninta da manzon Allah kwana 75. A wannan barin duniyar da ta yi, a lokacin ne na Fadima ɗan Muhammadu Rasulullahi wadda manzon Allah ya je gidanta, in ya je gidanta ƙwanƙwasa ƙofar ta yake yi, yana assalamu alaikum ahli darin nubuwa, assalamu alaikum ahli bait rasulullahi inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatheera.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi
Ka duba Ibn Kasir, ka duba a ƙarƙashin wannan ayar, ka duba Tabari, ka duba a ƙarƙashin wannan ayar ta wa qarna fi buyutikunna ta jahiliya taqula wa aqimna salata wa atina zakata inna Allaha wa rasul inna ma yuridu Allahu. Ka duba wannan ayar, me suka ce? Manzon Allah sai da i wata 6, wani kaulin wata 4 da wani abu, wani kaulin wata 8, wani kaulin ma dama dula hayatihi sallallahu alaihi wa sallam. Tsawon rayuwarsa tun da aka saukar da wannan ayar da asibar duniya a kansa da kansa yake ɗaukar ruwa ya kai mata. Sai an faɗa mutane su rinka jin wani cewa annabi ne ɗauka. Kai ka san Fadima ne? Ka san wace ce Fadima? Me isa shi manzon Allah idan ya ganta ina zaune ya ce kar a miƙe masa, amma in ya ganta ike miƙe mata? Me isa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, shugaban halittar Allah, yake tafiya gidan Nana Fadima ya zauna tare da ita dan ɗebe mata kewa? Me isa manzon Allah yake ganin ta yake sumbatar ta, yana tsotsan harshenta, yana yabo a gare ta, yana cewa kaga yar da babanta ifi baban Muhammadu Rasulullahi? Imamu Baihaqi ya kawo wannan taken, ice kaga yar da babanta ifi baban Muhammadu Rasulullahi. Ni in na faɗa na rashin ladabi, amma shi ya faɗa na haka ita da zancensa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai isa sayyidina Rasulullahi ike ɗaukar ruwa a kansa da kansa ike zuwa ikai mata gidanta? In ya tafi gidanta kuma ba zuwa yake yi ya buɗe ƙofar ta ba kawai shiga mata no excuse ba, zuwa yake yi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi sallama yana kwankwasawa cikin girmamawa. Na Fadima ‘yar manzon Allah su buɗe ƙofar ya ba su ruwa. Mai isa idan manzon Allah zai tafiya, i zama cewa ƙarshen gurin da yake zuwa isallama gidan Fadima ne? Mai isa in ya dawo daga tafiya farkon gidan da yake zuwa ya ce na dawo gidan Fadima ne? Wannan alaƙar da annabi da Fadima shine ya sanya alaƙar da ya zama cewa na Fadima ‘yar manzon Allah kaga cewa ta tafiyu zuwa annabi ya ɗauki ruwa a kansa ya kai mata da kansa. Idan kana magana cewa ta yi maka nauyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kasir a doron zahiri ma ba wanda yake son ahlul baiti ba ne, kuma shi ya kawo wannan maganar, ba nasibi ne a doron zance, amma dai a za a baɗi ni ƙilaha. Allah ya ba mu da annabi. Don haka na Fadiman nan da manzon Allah idan ya yi wanka a gidansa sai ya buɗe wundon gidansa ya tura kansa ya ce Fadima taje min kaina. Fadima ta taje mai kansa saboda tsananin ƙaunar da yake tsakanin babanta da ita. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin abu kalkan wa kulkan ba da i kama da kama ba kamar Fadima da manzon Allah. ‘Yan Hausa fim suka yi waƙa suka ce wai in so ya daɗe yana aiki kamata sai ta zan irin taki, kama da kama saboda tsananin ƙauna. Ne muku misalin da za ku iya ganewa da wurin ne na ga kuna wani mamaki. An kalla ɗin, an kalla ɗin. Allah ya mu da annabi.
Suka ce kamata sai ta zama irin taki saboda tsananin ƙauna da ke tsakaninta. Sannan kuma me isa annabi ice ana min Fadima wa Fadima minni? Me isa annabi ice ana min Ali wa Aliyu minni? Me isa annabi ice ana min Hassan wa Hassan minni? Me isa annabi ice ana min Husaini wa Husaini minni? Kai, Allah ne ya fara haƙiƙa a cikin Fadima. Allah ne ya fara zurfafa zance a Fadima. Amma kafin in fara kawowa, ku yi min afuwa in tambaye ku, ku ban amsa. In za a yi tafiya da shugaba, ku gaya min inda ake sa shugaban. Allah ya mutunta rayuwarku. Ashe ɗaki ake sa shugaba. Da Allah ya tashi ayar mubahala, me Allah ya ce? Faƙul ta'alau nadau abana ana wa abana akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kazibin. Haka Allah ya ce ko? Da aka tashi sai annabi ɗauko Alhassan da Husaini, sai ce abda ubi ma bada Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Me ya fara da shi? Alhassan da Husaini, sai ya sa su a gaba. Yana zuwa wajen nisa al'alamina, sai ɗauko Fadima sai ya sa ta a tsakiya. Da izo gurin anfusana sai ya haɗa kansa da Sayyidina Ali, suka tafi a haka suke tafiya. Me isa annabi Muhammadu isa Fadima a tsakiya? In baka san wannan ba, baka gane ba, tafi hadisin Kisa'i. Hadisin Kisa'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi lokacin annabi ije gidan Nana Fadima. Da ije gidan Nana Fadima bintu Sayyidul Wujudi, sai ce Fadima, na ji kamar ina dan jin sanyi, ina mayafin nan? Wani kaulin kuma da mayafin ya shiga gidanta. Annabi ma'abocin sa farin kaya da koren rawani ne, kamar yadda dai kuke gani a Maiduguri. Yawan nan tajallin izo da aikin a fili. Dama Shehu Tijjani ya faɗa, yace faira ta za ta zo, in ta zo kuma zan zo in taimake ta, inda kuka ga barewa ta ni ne. Da haka wannan sai ya zama cewa shi ɗinnan Maulana Sayyidul Alamina ita mata ina mayafin, sai ta bashi koren hirami wanda bare bari suka nada suka yi mata, wanda bare bari suka saƙa mata suka bata ƙirar yammama. Mutan Yaman kuma su ne asalin bare bari. Asal aida tun daga Yemen har Maiduguri ƙasa ɗaya ce, rabe-raben duniya ne ya kawo ta haka, kaga ta zama wannan abin da ta zama. Don haka sai na so a ce Uwaisul Ƙarnin nan, wato da a ce babarbare ne. To amma tun da ya zama ba babarbare ba ne, na yi maka hawaye. Na rantse da Allah, ina girmama zancen sharifi ko a cikin halin maye ya yi shi, saboda a lokacin da sharifi ya faɗa, wallahi annabi ne yake su tam akan maganar. Inda sharifin nan cewa yayi wannan mutumin shine Abu Jahal, shine Abu Jahal a gurin manzon Allah. Da sharifin nan ya amintar da shi ice kai ne Uwaisul Qarni, a gurin annabi haka zai tashi.
Allahu akbar.
A gurin annabi haka zai tashi, kuma ko da bai cika haƙƙin soyayya ba, tunda har ya faranta ran wannan sharifi ita haka aka kuma shi kenan ba yadda za a yi. Zaka ku nemi yadda jikokin manzon Allah. Ku tuna ko a ƙarshe akan sharaɗin haƙƙin bin sharifi, Allah ibanmu da annabi. Manzon Allah ya shiga ɗakin na na Fadima, ya lulluɓa da mayafinta. Wannan mayafin ko a ce koren hirami irin nauyin Sidi Ahmad ɗin nan yaya wa qaddasa Allahu sirrahu. Sai zama cewa da ya zama ya lulluɓa, can jima sai ga Sayyidina Alhassan ya zo gida. Yana shigowa sai ce, bayan ya mata sanarwa sai ce kamar na ji kamshin kakana annabi. Sai ta ce kakanka na cikin ɗaki. Yana shiga, a taƙaice zan bada hadisin, sai ya zama cewa yana shiga sai ya yi sallama, ice mai na shigo cikin mayafin ya rufe manzon Allah, ice shigo. Da ya shiga sai can jimawa sai ga Sayyidina Husaini, sai ya ce na ji kamar kamshin kakana annabi a gidan nan. Sai ta ce yana ciki tare da ɗan uwanka Alhassan. Da ije mai sallama idogon magana, sai ya ce shigo.
Ina ni izini. Sai ya ƙara cewa sai can jima sai ga Sayyidina Ali ɗan Abi Ɗalibi yana zuwa, sai ce na ji kamar ƙamshin ɗan uwana a gidan nan. Sai ta ce yana ciki tare da 'ya'yanka. Yana zuwa sai ya nemi izinin annabi, annabi ice mai ya shigo. Sai suka lulluɓe su huɗu. Da suka lulluɓe su huɗu, har yanzu ba abin da ya zo daga sama. Fadima, Fadima ce. Tana zuwa sai ta baro gurin wanke-wanke. Mata iyayenmu, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ka san Fadima tana biyayyar aure, tana biyayyar aure. Ta yi surfe da kanta, ta yi daka da kanta, ta yi niƙa da kanta, ta tuƙa da kanta, ta ba shi haƙuri ya ci.
To. Oh.
Irin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Hai.
A gaida na uwar gida mai ladabi gun mai gida, wannan da hasarfan gida ta yi shi bintul Mustafa. A ba shi an yi sun bai Fadima irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana shigowa sai ta shiga cikin ɗakin nan. Shigar ta ke da wuya, ta gaida annabi, ta gaida Aliyu, ta gaida Alhassan, ta gaida Husaini. Ta ce ya Rasulullahi, kullum liɓe da kai da 'ya'yanka da ɗan uwanka, na shigo. Yace shigo, ke ce cikar zancen. Da ta shiga ciki, tana shiga Fadima bintu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shigar ta ke da wahala, 'yar manzon Allah, sai annabi Muhammad, sai sama ta kaure, ƙasa ta kaure, ciki ta kaure, waje ta kaure, komai da komai ya tsaya. Sai Jibrilu ce ya Ubangiji, me nake ji haka? Me nake gani ne? Duniya ta yi baki, guri ɗaya ke da haske. Sai ya ce can gurin ne tajallin halarar take. Wai ina ba kai kake ne? Ta ina kake ya Ubangiji? Jibrilu ice da annabi, yayin da na tambayi Allah ina jin maganarsa, amma akwai inda a min wara hijab nake jin maganar za ta in yi min magana, amma ranar ni ta ƙarƙashin ƙafa ta nake jin maganar. Yace ai yana ƙasan ne. To ina ne baya nan? A sauƙaƙa wa mutane fahimta. Allah ya mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana lulluɓewa sai ya ce ya Ubangiji, ina son kai min izini in je wanda ne a gurin ne ya Rabbul Izzati. Sai ya ce ku tsaya ku ji zancen. Ice wai ne a gurin ne? Sai ya ce Faɗi mace da babanta da mijinta da Hassan ɗan da ɗanta da 'ya'yanta. Haka annabi, haka Allah ya ce Jibrilu, ka je ka duba duk hadisin Kisa'i. In mu ne, in za mu yi magana, aka zo gurin nan aka ce wai suwaye a gurin nan, sai mu ce sharifai biyu ne a gurin. Sai a ce dawa dawa, sai mu ce da Sharu Ahmad Yaya da sauran sharifan. Ko ba ka mu ce ba? Sai mu ce sharifai biyu ne, da Sharu Ahmad da sharifai. Da sai mu dunkule su. In za mu faɗa kuma sai mu ce da Sharu Ahmad da baƙinsa. Shugaba za a faɗa, ko ba haka bane? To ku tsaya ku ji. Allah sai ice da Jibrilu, Faɗi mace da mijinta da babanta da 'ya'yanta. In mu za mu faɗi maganar nan, ca za mu ce annabi ne da 'yarsa da mijinta da 'ya'yansa. Ina son faƙi ai ku duba hadisin Kisa'i, ku duba hadisin Kisa'i ɗin nan, ku ƙara kallonsa. Ba ka taɓa ganin Allah ya ce wai a'a annabi ne ba. Faɗi ma ikira, wallahi Faɗi ma ikira. Faɗi ma ce annabi izo ina rusa kuka, ta ce ya Rasulallahi, me kake wa kuka? Sai ya ce ai ina kuka ne, na je gidan wuta na tarar mata sun fi yawa a wuta. Ai kun fi yawa a wuta matan? Ce eh. Ya ce to ya Rasulallahi, duk kwantar da hankalinka. Ba Allah ya ce yana yarda da yarda ta ba? Ya ce eh. Ba yana fushi da fushina ba? Eh. To tun da yana yarda da yarda ta, yana fushi da fushina, ka ce da Ubangiji wannan zancen a duba. A duba wannan zancen ya Rabbul Izzati. Ba ta rufe bakinta ba sai da Allah ya aiko Jibrilu a ce da Fadima mai take so. Allah ya ce to ga abu huɗu, in tana neman ƙari ta faɗa. Na farko.
Allah ya cire duk wata mace da ta haifi ya sai aka sa wa ‘yar Fadima. Wannan ‘yar ko ta mutu a ina ne ‘yar aljanna ce, ba hisabi ba uquba.
La ilaha.
Wannan matar da ta haifi mai suna Fadima, ita ma ko ta mutu a ina ne za ta shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Wannan baban da ya haifi ya isa mata Fadima zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Sannan wannan mutumin da ita taɓa jin son Fadima a ransa zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Sai aka gaya wa Nana Fadima, amma ga guda hudun nan, in kuna neman ƙari a ƙara muku ‘yar manzon Allah. Sai Nana Fadima ta ce haka nake nufi. Abin da yake nufi din haka ya san take nufi, kuma haka ya faɗa Rabbul Izzati.
La ilaha.
Allah ya ce shi kenan daga yau duk wannan abin nazartar. Sai aka ce to lokacin ai da an tsalla muku tsiya maza ba don Fadima ba. To yadda kuka zauna a duniya da mata kirare, wani namijin ma da yake shi ba adali ba ne, ɗaya tak yayi ya tsaya bai ƙara ba. Fa in kiftin Allah ta adilu, in kana tsoron ba za ka yi adalci tafi can da guda ɗayan ka. Amma in ka cika adali, fanki huma ɗafa lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba. To bari ku ji fassarar wannan. Aka ce fa in kiftin Allah zama da annabi. Ai abin da ake nufi wannan wawun wawul adabi ce, malamai da suka togace. Ku ce da malamai su fito muku da hadisin da annabi ya ce kar ai aure fiye da mata huɗu. Wallahi duk duniya ba za su kawo shi ba. Hadisin ilahi ne guda ɗaya, kuma shi ma da ifi ne. Fanki huma ɗaba lakum min nisa'i masana biyu wa salasa da uku wa ruba da huɗu. Haka annabi ya auri mata tara. In za ku dage ku yi aure, ku dage ku yi aure. Iyayen mu mata ina tuba. Eh mata ina tuba. To a yanzu 'ya'ya mata muka fa haifa. Idan ba za a haifa ba za, amma ku nemi kuɗi. Sannan ku tsaya ku ji kuma. Maza zan muku yare. Maza zan muku yare. A nemi maganin basir. A nemi maganin sanyi. A ƙarshe zan gaya muku maganin basir da sanyi. Allah ya ba mu da annabi. Alhamdulillah, Allah ya taimaki Uwaisul Qarni. Eh, a raka Uwaisul Qarni. Allah ya ƙara daraja. Alhamdulillah. Allah ya ƙara daraja. Alhamdulillah. Wannan sai ya je radiyallahu ta'ala anhu qad sallahu sarahu Ali dan Ali. Baba Ali. A wannan sai ya zamanto cewa na Fadima ba don wannan ba, ina mai tabbatar maka da cewa da shi kenan wani da mata ɗaya, wani kuma sai a ce je ka haƙura. Amma yanzu talakan ɗan aljanna ne zai samu mata 70. Kar ku damu mata. Wata innan mu ta ce ni fa ka san abin da nake jin haushi da aljannan nan? Na ce mata a'a inna. Ta ce ni abin bakin ciki na da aljanna, wai a baka wani mijinka wani mata. To ni ba ni kaɗai zan zauna da shi, ni kaɗai zan zauna da shi. Ce to alibaiti ka zauna. Ta ce kai ko a aljanna ba zai ƙara aure ba, ni kaɗai za mu zauna. Ni duma na ce to ai Allah na da adalci. Ki sa abin da zai faru? Ta ce kowace mace a gidanta lokacin da ta tuna mijinta take son ta ga mijinta za ta 70 mala. Sai ka ce dan nazari ko a Najeriya ai an sami 70. To kuma tana da 70. Allah ya ba mu da annabi. Allah ya gafarta masa. Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Albarkacin annabi. Na Fadima ta nemi wannan alfarmar a wurin Ubangiji kuma Allah ya yi mata. Cewa duk wata mace da ta so ta za ta cece ta. Ga ƙari, lokacin da na Fadima aka zo ɗaurin aurenta, irin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, Fadima, Allah ya ce in tambaye ki, kina son Aliyu? Sai ta sunkuyi da kai. In ƙara tambaye ta ƙara sunkuyi da kai. In ƙara tambaye ta ce, Fadima, tsakana da ke kuma ai babu wannan. Zaɓi. Zaɓi ya yi miki ko bai miki ba? Na Fadima ta ce, ya Rasulullahi, saboda mai bazan so abin da kake so ba? Sai ce to tun da har kina son Sayyidina Ali, Tuɗa nan wajen. Tunda kina son Sayyidina Ali, Allah ya ce ya ɗaura aurenki. Amma abu ɗaya ya rage, in kina so in zartar, in ba kya so ai a canza. Ta ce ina so ya Rasulullahi, tunda kana so.
Shikenan.
Sai annabi ya ɗauko sadakinta sai ya miƙa mata. Ai Fadima in ranta ya dubu ya ɓaci, ta ga kuɗin nan a hannunta za a miƙa mata. Ta ce ya Rasulullahi, hala ba ni ce 'yar shugaban annabawan farko da ƙarshe ba, hala ba ni ce 'yar Khadijatu ba, ba ni ce 'yar Abu Talib da Abdul Muttalibi ba. Ta yi kirari, ta yi kirari, ke ce Fadima, ta ya za a ban sadaki irin sauran sadakin sauran mata?
La ilaha
A fifita ni mana a canza. Sai Fadima ice to me Ali taltali dama, Fadima za ta kamfato abin da take so shi za ka bata.
To.
Ali jira dama. Sai dina Ali ya shiru, yana yin shiru. Sayyidina Fadimatu Zahara'u ta ce so nake sadaki na izama Ali ya riƙe wannan kuɗin, sadaki na a gaya wa Allah izama fansar ran duk mai ƙaunata a ranar alkiyama.
La ilaha illallah.
Ni ba sadakin duniya nake so ba, izama fansar ran duk mai ƙaunata. Allah ya ce a gaya wa Fadima ko an mutu ba wani sharaɗi, in dai da ƙaunarki an shiga aljanna, in dai an so ki an shiga aljanna, ba wani sharaɗi. Shine sadakin na Fadima. Shi sai aka ji iyayenmu da sai ka ji mata suna cewa Allah ka sa mu ɗau garan na Fadima. Yanzu ko matan ba su san ɗaukar garan na Fadima.
Yes.
Mata ko kuma san ɗaukar garan na Fadima? To Allah ya sa mu ɗau garan na Fadima.
Amin.
Wani ya ɗau barkono, wani ya ɗau tattasai, wani ya ɗau alkaki, wani ya ɗau cincin, wani ɗubulan, ni ko a ban kajin. Ana saukewa a ce kowa ya ci wanda ya kawo. To malam, barkonon gidan Fadima ai ci za a yi kana tanda baki. Ai ba irin barkonon ɗakin ka bane.